Hankula sun karkata dangane da kiran Abdullahi Umar Ganduje, wato tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC a yanzu, zuwa ga gayyatar Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, zuwa jam'iyyarsa ta APC. Hakan dai na zuwa ne bayan wani umarnin gaggawa da shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya aika wa Gandujen cewa tun bayan da aka kammala wannan shari'a cewa ya je ya jinjina ko kuma ya jajanta wa 'yan jam'iyyar tasa ta APC, wato Gawuna da kuma Garo da kuma sauran jigajigan mambobin jam'iyyar ta APC a jihar Kano. Wannan dai zuwa na tabbata cewa Abdullahi Umar Gandujen ya sauka jihar Kano, kuma inda bayan kwana 2 kenan da saukarsa ya fara jawabi da kuma ganawa da 'yan jam'iyyar ta APC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yanzu haka dai Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC, ya fara ganawa ta sirri da wato jigajigan jam'iyyar ta APC, inda kuma bayan wannan taro ne ya buƙaci da Abba Kabiru Yusuf ya gaggauta shiga jam'iyyar ta APC. Wannan dai na zuwa ne bayan da Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi umarnin shugaban ƙasar na Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda yanzu haka Abdullahi Umar Ganduje ke ran gadi a jihar Kano, jihar tasu ta haihuwa, kuma ya gana da 'yan jam'iyyar domin dai jajanta musu kan rashin nasara da aka yi a gaban kotu. Yanzu haka dai Abba Kabiru Yusuf da ya samu nasarar kayar da Ganduje, ko kuma a ce wato Kwankwaso da ya ma Ganduje ritaya a siyasa. Wasu dai na kallon cewa tuni 'yan jam'iyyar ta APC suka fara ficewa zuwa jam'iyyar ta NNPP, sai kuma ga kiran Abdullahi Umar Gandujen ga jam'iyyar ta NNPP ga Abba, ma'ana dai ya gaggauta dawowa jam'iyyar ta APC. Kuma Tinubu dama dai ya aika Gandujen ne akan ya tararrashi 'yan jam'iyyar da kuma neman haɗin gwiwa tsakaninsa da gwamnatin. Saboda dai mahimmancin da jihar Kano ke da shi, Tinubu ya nemi da su sasanta da Kwankwaso, inda shi ma ake son Gandujen yanzu zai ganawa ta musamman da Kwankwason. Sai dai kuma akwai wato gaba da kuma a ce rikicin siyasa da ke damun tsakanin, wanda kuma ana ganin cewa zai matuƙar wahala a ce an samu daidaito tsakanin Gandujen da Kwankwaso har ma ga kai ga an yi haɗakar jam'iyya. Inda ba kuma ta ba Abdullahi Umar Gandujen da Kwankwason sun taɓa yin tenuwa kusan biyu a tare, wanda za a iya cewa hakan ya sa suna da alaƙa da juna, kuma daga bisani bayan ɓallewar kowane ɓangare aka fara jifan juna da kalamai irin na siyasa. Yanzu haka dai abin a jira a gani shine ko kiran na Ganduje zai yi tasiri ga gwamnatin ta jihar Kano, duba da yadda su suke da nasara da kuma majoratin komai a jihar, duba da kuma irin adawa da kuma ƙiyayyar da aka nuna musu ɓangaren APC.